Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yau za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 66. A wannan karon za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa da suka faru a cikin wannan yaƙi. Kama daga kan zaman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, inda ta kaɗa ƙuri'a a wani taro na gaggawa da ta kira tsakanin ƙasashe kimanin 153 a kan buƙatar na a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza, wanda hakan ya janyo saɓani tsakanin ƙasashen gabaki ɗaya. Haka zalika, wasu maganganu da wato sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi da shugaban ƙasar Amurka game da tsagaita wuta da kuma abin da Isra'ila ke aikatawa a zirin Gaza, wanda waɗannan maganganu suka ɗauki hankalin duniya, ake ganin cewa Isra'ila ta fara faɗuwa, domin ƙasa kamar Amurka ta riƙa faɗin waɗannan maganganun a kanta. Har ta kai ga shugaban ƙasar Amurka yana faɗin cewa ƙasar Amurka mutuncinta zai zube a idon duniya saboda ci gaba da taimakon Isra'ila da take yi game da abin da take aikatawa. Haka zalika, rashin samun goyon baya daga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya duka sun isa su haska wani abu ɓoyayye da ke cikin duhu game da wannan yaƙin, wanda za mu yi fashin baƙi a kansa a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Haka zalika kuma ba dai a yau ɗin za mu tattauna game da wasu nasarori waɗanda dakaru na Hamas suka samu a wannan yaƙin daga safe zuwa yanzu da nake magana. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za mu ji yadda dakarun Hamas suka ci nasarar tarwatsa tankokin yaƙi ɗaiɗai har guda 10 a yau ɗin nan da safe kamar yadda suka sanar, tare da kashe taron sojojin Isra'ila masu yawan gaske. A shekaran jiya ranar Talata 12 ga watan Disamba shekara ta 2023, Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira wani taro na gaggawa, wanda a wannan taro ta kaɗa ƙuri'u na amincewa da tsagaita wuta a Gaza, wanda hakan ya haɗo da ƙasashe ɗaiɗai har guda 153. Ƙasashe kimanin 23 sun nuna suna goyon bayan a tsagaita wuta, yayin da ƙasashe 10 kacal suka ja turjiya, suka ce sam su ba su yarda a tsagaita wuta ba. Wanda ita kanta Isra'ila na ciki, sai kuma uwar gijiyarta ƙasar Amurka da wasu ƙasashe guda takwas waɗanda ba sa goyon bayan a tsagaita wuta, kamar da jaridar UK Guardian ta wallafa. Wannan abu da ya faru ya ɗauki hankalin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, domin gabatar da wancan ƙuduri ya kai ga sun yi maganganu, maganganun da suke nuni da faɗuwar Isra'ila fili a cikin wannan yaƙi, tare da tabbatar mata da zargi akan abin da take yi akan fararen hula a ainihin al'ummar Falasɗinawa. Akan al'ummar Falasɗinawa. Domin a cewar shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, wannan zai zubar da mutuncin ƙasar Amurka a idon duniya matuƙar ta ci gaba da goyon bayan Isra'ila kan abin da take aikatawa. Bari mu ji filla-filla na waɗannan maganganu na jagorori na duniya, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Bari kai tsaye mu fara da maganar Antonio Guterres wanda ya yi akan mamayar Isra'ila ga al'ummar Falasɗinawa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yake cewa 70% na waɗanda ake kashewa a Gaza mata ne da ƙananan yara. Ku duba ku gani yadda shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya yake ikirari da cewa abin da Isra'ila ke aikatawa a ainihin wato birnin Gaza ba kare kai ba ne, domin kare kai shine ta kashe sojoji. Amma 70% na waɗanda take kashewa mata ne da ƙananan yara, yayin da 30 ɗin da suka rage za mu iya cewa kusan 25% ba masu ɗauke da makami ba ne, fararen hula ne. Kaso 5 ne kaɗai za a iya cewa dakaru ne na Hamas, waɗanda akan ɗauki kwanaki kafin ka ji sun kashe mutum ɗaya daga cikin dakarun Hamas. Wannan yana nuna maka a fili cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana ankare, tana sane da abin da ke faruwa. Tun farko me ya hana Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wannan magana? Na'am, lokaci bayan lokaci shi Antonio yakan yi magana. Duk da yake duniya tana kallon maganganunsa a matsayin kamar wani munafuci na diflomasiya. Domin kuwa su ke goyawa Isra'ila baya, domin Amurka ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya. To amma kuma ƙarshe su ke fitowa su yi waɗannan maganganu. To abin tambayar a nan shine, menene ya kai Antonio Guterres yin waɗannan maganganu a wannan lokaci? Sannan menene ya kai Joe Biden yin maganganun da ya a wannan lokaci? Za mu ji a gaba insha Allahu ta'ala. Shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ci gaba da cewa abin da muke gani yana faruwa a yau a Gaza rugujewar tsarin haƙƙin ɗan adam ne wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a duniya. Ku duba yadda shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya da kansa ya tabbatar da cewa abin da Isra'ila take yi ya rusa tsari na haƙƙin ɗan adam, ya rusa tsarin jin ƙai na ɗan adam a wannan duniya. Bari kai tsaye mu tafi kan maganganun shugaba Biden. Shugaba Biden yayin da yake jawabi yake cewa tilas ne ga Netanyahu, Firaminista na ƙasar Isra'ila, ya ɗauki matakin tabbatar da gwamnatin Falasɗinawa tare da ƙarfafarta.
Biden yana tabbatar da cewa mafita ɗaya ga Netanyahu shine ya zaɓi a kafa ƙasar Falasɗinu. Duk me zafi haka Isra'ila ta kai ga wannan matakin, Amurka ta kai ga wannan matakin bayan cewarta ba ta yarda a tsagaita wuta ba. Biden ɗin ya ci gaba da cewa ba zai yiwu ba Netanyahu ya ce ba zai yiwu ba kwata-kwata a samar da wata ƙasar Falasɗinawa a nan gaba. Ma'ana ba zai taɓa yiwuwa ba Netanyahu ya ƙudurce ya furta cewa ya ci alwashin ba zai ba da dama ba, ba zai ƙyale ba a kafa ƙasar Falasɗinawa. Wannan abin ba ma zai yiwu ya faɗi haka ba. In ya faɗa ma abu ne da ba mai yiwuwa ba. Sai dai kuma a baya mun sha ji daga wasu cikin jami'an Isra'ila na cewa ba zai yiwu a kafa daular Falasɗinawa ba, domin kafa daular ta Falasɗinawa shine matsala, ba ainihin rashin kafa ta ba, kamar yadda sakataren harkokin wajensu Eli Cohen ya faɗa haka, wanda mun yi shiri na musamman akan wannan. To amma yanzu dai ga abin da Biden da kansa yake faɗi, wanda hakan ya nuni da cewa abin da Isra'ila take mafarki ba mai tabbatuwa ba ne hatta a wajen iyayen gidanta. Shugaba Biden ya ci gaba da cewa zai yiwu Isra'ila ta dogara da goyon bayan da muke bata da goyon bayan da sauran ƙasashen Turai suke bata. Haka zalika shugaba Biden ya ce zai yiwu Isra'ila ta dogara da goyon bayan da muke bata da goyon bayan da sauran ƙasashen Turai suke bata, amma kuma ta fara rasa shi saboda hare-haren rashin kan gado da take yi. Ma'ana saboda hare-haren rashin kan gado da take akan fararen hula akan al'ummar Gaza. Ku duba inda shugaba Biden da kansa ya kira wato ko hare-haren da Isra'ila take yi akan Gaza a matsayin hare-hare na rashin kan gado. Haka zalika shugaba Biden ya gaya musu cewa kada ku kuskura ku yi irin kuskuren da muka yi a ranar 11 ga watan Satumba, domin babu abin da zai ba da uzuri ga aikata abubuwa masu yawa irin waɗanda aka aikata a mamayar Afghanistan. Ku kula wannan maganar ta shugaba Biden a fili ku fahimce ta. Yana gargaɗar Isra'ila ne kada ta ce za ta yi koyi da Amurka akan abin da ta yi na ramuwar gayya akan al'ummar Afghanistan saboda abin da aka yi mata na 11 September. Bayan hare-haren da aka yi mata, musamman harin ranar 11 ga watan September wanda aka yi harin jirgi wanda ya bayi ga rasa rayuka mai yawa na Amurkawa da wasunsu. Amurka ta ci gaba da ɗaukar fansa akan al'ummar Afghanistan domin daƙile hare-haren Al-Ƙa'ida, inda ta mamayi wato ƙasar Afghanistan tun shekara ta 2001 har zuwa shekara ta 2021. A taƙaice dai kimanin shekaru 20 tana mamaye da Afghanistan suna fafatawa, amma ƙarshe dai sai da Amurka ta kwashe kayanta ta tsere, balma ta gudu ta bar makamanta, bindigogi da sauran kayan yaƙi sama da guda 70,000 kamar yadda aka faɗa. Menene wannan abin da Amurka ta aikata? Wace nasara ta ci banda asarar sojojinta sama da mutum 2,000 aƙalla da ta ce an halaka, wanda wataƙila adadin ya linka ya kuma linkawa ya kuma linkawa, tare da asarar kuɗaɗe masu yawa da asarar makamai da ɓata lokaci, amma ƙarshe dai Amurka ɗin bata ci nasara ba sai da ta tsere daga cikin Afghanistan. Sai Biden ya kira wannan da suna kuskuren da suka aikata. Kada Isra'ila a hirɗinta ta kuskura ta aikata irin wannan kuskuren na cewa dole sai ta rama abin da Hamas suka yi musu a ranar 7 ga watan Oktoba ta hanyar ci gaba da kashe fararen hula a Gaza da mamayarta da yunƙurin ganin bayan Hamas, domin wannan kuskure ne babba da su Amurka suka jarraba tafiya a kai bai haifa musu ɗa mai ido ba, ƙarshen sa nadama, da haka su ma ba zai haifa musu ɗa mai ido ba in suka ce za su yi wannan kuskuren, nadama ce za ta biyo baya. Wannan shine haƙiƙanin abin da shugaba Biden yake nufi. Haka zalika a cikin wannan jawabi shugaba Biden ya ce wajibinmu ne mu daidaita sahun Isra'ilawa ta hanyar da za ta kai su ga zaɓin raba ƙasa guda biyu, tabbatar da ƙasar Isra'ila da ƙasar Falasɗinu. Haka zalika Biden ɗin ya ce akwai fargabar gaske a dukkan sassan duniya cewa Amurka mutuncinta zai zube, za ta rasa matsayinta saboda goyon bayan Isra'ilawa da muke yi. Duka waɗannan maganganu wanda Joe Biden ya yi ban ci karo da su ba daga lafazin Joe Biden. Na ci karo da su ne a shafin Alƙasam, gaba ɗaya su ne suka yaɗa waɗannan maganganu na shugaba Biden. Da haka na naƙalto muku tarjamar abin da suka rubuta ne. To ‘yan uwa masu kallo, kamar da muka alƙawarta muku, menene dalilin da ya sa Amurka kunnen ta ya laushi haka? Me yasa Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan lokacin take ganin dole a tsagaita wuta, har ma ta kai a ranar 27 ga watan Oktoba ta bujiro da ƙudurin yiwuwar a yi sulhu tsakanin wato Isra'ila da Afghanistan, inda aka kaɗa ƙuri'a ta samu goyon bayan ƙasashe ɗaya har guda 23, inda ƙasa a 123, ƙasashe 123 sun goyi bayan Majalisar Ɗinkin Duniya akan a tsagaita wuta, yayin da ƙasashe 14 kacal suka ce ba su goyi baya ba. Wanda haka yake nuna ma ƙasashen Turai mafi yawa, wanda daga cikinsu akwai kaso kusan 90 cikin 100 na Amurkawa da ke goyon bayan tsagaita wuta. Ne zafi har ta kai ga tare da jajircewar Amurka da kanta ta fito take waɗannan magana. Har gashi Biden da kansa yana cewa Amurka za ta iya mutuncinta zai iya zubewa sakamakon ci gaba da goyon bayan Isra'ila. Kaga ta fara neman kai da buƙatar Isra'ila kenan.
Tana ganin Isra'ila ita kanta ta fara rasa goyon baya a duniya saboda hari na rashin kan gado da take yi akan al'ummar Gaza. Duk menene kai su ga yin waɗannan maganganu a yau? Amsa tana cikin abin da shugaba Biden ya faɗi cewa kada su yi kuskure irin wanda suka yi a 11 September. Domin Amurka ta sha jarraba irin wannan, ta ko mu ce ta gwada irin wannan Afghanistan bata ci nasara ba. Yayin da ta ga salon tafiyar da kamun ludayin yaƙin Isra'ila da Hamas yake tafiya, ko mu ce da Falasɗinawa umuman, Amurka tana jiyo ƙanshin yiwuwar Isra'ila ba za ta taɓa nasara a wannan yaƙi ba. Tana jiyo ƙanshin yiwuwar wannan yaƙin ya tashi daga yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa ya koma yaƙi na yanki da yanki, ma'ana yankin Turawa da yankin Larabawa. Amurka tana jin tsoron karayar tattalin arzikinta sakamakon baƙin jinin da Isra'ila take goga mata akan wannan yaƙi. Amurka tana jin tsoron kada wannan abu ya ci gaba da faɗaɗa, kan Larabawa ya ci gaba da wayewa, a ta zaburar da su har abin ya gawurta ya zubar da ƙimar Amurka a duniya, ya zamanto ta tashi daga ita ce super power, maƙiyanta da ke gefe wato Rasha da maƙawayenta dandanan su haye waccan karagar mulki da Amurka take tutiya tana da ita a duniya. Da dai abubuwa da yawa waɗanda Amurka ɗin ta hararo take jin tsoron za su iya faruwa matuƙar aka ci gaba da wannan tafiya. Idan muka koma cikin gidan Isra'ila, a jiya mun gabatar muku da shiri kan cewa ƙasar Isra'ila, haka mun rubuta muku a shafinmu, tana da wasu maganganu waɗanda suke ishara da cewa so take a yi sulhu ta bayan gida. Mun ga maganar shugaban ƙasar Amurka, mun ga maganar tsohon mataimakin firaministan Amurka, mun ga maganar sakataren tsaro na Amurka, duka maganganunsu sun yi nuni da cewa a shirye suke da a yi yarjejeniyar tsagaita wuta a sake musayar fursunoni, amma kuma hakan wuƙa da namansa na hannun Hamas. A cewarsu suna jiran su ga wata alama daga Hamas ta amincewarsu ko buƙatar su na a yi musayar fursunoni. Su kam ba za su fito fili su ce suna so a yi ba, amma dai a shirye suke. Wanda duk wannan yana nuna maka irin silaluwar da suke ƙasa zuwa ga neman a yi sulhu da Hamas, saɓanin fankama da cika baki da suke a da. Duk fa wannan sakamakon mummunar asarar da Isra'ila ke tafkawa a cikin wannan yaƙi ne, wanda Allah kaɗai san adadin wannan asara. To in masu kallo, bayan wannan batu bari mu tafi kan batu na biyu, shine nasarorin da Al-Qassam suka sanar sun samu a yau. A yau ɗin nan sanarwa ta zo daga shafin Saraya al-Quds cewa sojojin Isra'ila sun janye ga baki ɗayansu daga yankin Jenin da sansanin 'yan gudun hijira na Jenin ɗin bayan mamayar yankin da suka yi na kwanaki 3, inda suke taba ta kashi tsakaninsu da dakarun Hamas, wanda har a safiyar yau an fafata a wannan yanki, amma dai da ƙarshe sun janye, sun kwashe kayansu, sun tsere daga wannan yanki gaba ɗaya. Haka zalika Al-Qassam sun sanar da tarwatsa tankokin yaƙi guda 10 tare da kai hare-hare a wasu sassa daban-daban. Ga kaɗan daga cikin wuraren da suka yi nasara. Sun sanar da cewa a yankin Khan Yunus sun tarwatsa wato wata tankar yaƙi Isra'ila da makamin Yasin. Haka zalika a unguwar Zaitun nan ma sun tarwatsa tankar na Merkava tank ta hanyar amfani da makami linzami na Yasin lamba 105. Haka zalika dakarun Isra'ila bayan dawowarsu daga dakarun Hamas kai bayan dawowarsu daga yankin Shuja'iyya sun ci karo da wasu sojoji na Isra'ila mutum 10 a yau ɗin nan, inda suka jefa musu bama-bamai, wanda mafi yawa daga cikin waɗannan sojoji a cewarsu ofisoshi ne da sauran dakaru na Isra'ila, inda suka halaka su baki ɗaya. Haka zalika a unguwar Sheikh Radwan, a wannan unguwa an samu fafata tsakanin wasu manyan tankokin Isra'ila da ke ɗauke da sojoji da dakarun Hamas, inda suka ci nasarar tarwatsa tankokin Merkava tanks ɗaiɗai har guda huɗu, tare da tarwatsa wasu motocin yaƙin Isra'ila guda huɗu. Duk wannan ya faru ne a unguwar Sheikh Radwan da ke birnin Gaza. Bayan sun baro wannan waje sun taho a hanya, kuma ba dai sun ci karo da wasu daga cikin sojojin Isra'ila waɗanda suka ɓuya a cikin wani gini, inda suka harba musu makamin TBG, wanda hakan ya bayi ga halaka waɗannan dakaru. Haka zalika bayan sun baro wannan guri sun sake cin karo da wata runduna ta Isra'ila inda suka fafata da su. Idan kuka lissafa nasarorin da Isra'ila a Hamas suka ci a wannan yaƙi da tankokin yaƙin da suka tarwatsa, za ku samu tankokin yaƙi ne guda 10, wanda zuwa yanzu da nake magana kenan ba a san abin da zai biyo baya ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.